أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar, watan Safar, hijira na shekara 1446, daidai da watan Agusta shekara ta 2024. Wanda muka saba gabatarwa kowane sati a wannan masallaci mai albarka. Yau ma Allah ya sake dawo da mu domin ci gaba cikin karatun littafin Al'akhdari, wanda ke koyar da mu yadda za mu bautatawa Ubangijinmu. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun karkare bayani akan abin da ya shafi taimama. A yau insha Allah za mu shiga sabon fasali inda mu da malam ya buɗe ya fara bayani akan abin da ya shafi jinin al'ada na mata da jinin haihuwa insha Allah. Idan ba ku manta ba, malam ya yi mana bayani satin da ya gabata akan abubuwan da suka danganci sunnoni da farillai da mustahabbai na taimama, inda malam yake bayani akan abinda daga cikin farillan taimama akwai ainihin niyya da ainihin wurin da za a yi alwala din, sorry, wurin da za a yi as-sa'idu din, shine wurin da za a yi taimama din. Shine malam ya ce huwa turabu, shine ko ƙasa turbaya, wa tubu ko kuma tubali, wal hajar ko ainihin dutse, wal thalj ko kankara, wal khadkhad ko wuri mai dan danshi danshi, wa nahu zalika da makamantan waɗannan. Malam ya mana bayani akan cewa wala yajuzu, baya halasta a yi taimama bil khissil matbuhi, da ainihin dafaffen ƙasa ko kamar siminti kenan, wal hasir ko tabarma, wal hashishi ko ainihin ko tabarma ko kuma ciyawa, wa nahwihi da maka, wal khashabi ko itace, wal hashishi ko ciyawa da wa nahwihi da makamantansu. Malam kuma ya mana bayani ya ce wa rukhisa lil maridi, mara lafiya an yi mai rahusa fil ha'idil hajar, ya iya yin taimama da bango na dutse, wa dubi ko tubali, in lam yajid munawila ghayrahu, idan bai samu makamancin abin da zai taimama da shi ba. Malam ya ƙara mana bayani ya ce wa tajdidul as-sa'idu li yadayhi, a sabunta bugu domin yin ainihin wanke hannu zuwa shafan hannu daga nan zuwa nan madadin tsayawa iya nan, da dai sauran abubuwan da malam ya mana bayani akan taimama. To yau insha Allah malam ya buɗe mana sabon fasali, ya ce faslun, ga sabon fasali, fil haidi, akan abin da zai magana shine ainihin haila, wato jinin al'ada na mata wanda suke yi. Ita wannan al'amari na al'ada na mata yana kasancewa gare su ne munzalin da suka kai a lokaci da alƙalami ya hau kansu, lokacin da suka cimma balagarsu. Yana daga cikin alamun da yake nuna mace ta kai ta fara wannan al'amari na jinin al'ada, kuma alama ce na cewa mahaifarta yanzu is active, ma'ana a kowane lokaci za ta iya ɗaukar juna biyu a kowane lokaci. In aka ce haila a larabci, kamar fitar ruwa daga wani abu. A larabci akwai alkhawfu ko alhawd, sorry. A asalin larabci dai shine kaman ya zama ruwa yana fita daga wani abu, shine ake nufi da ainihin wannan. To kwatanci da su yadda suke yi, su ma kaga ruwa ne irin na jini yake fita daga jikinsu, kuma yana fita ne daga mahaifa ba daga mafitsara ba. To kuma wannan al'amari na al'ada, kamar da muka ce, Ba shi kaɗai ne yake fita daga wannan wuri ba. Jini ne da suke fita daga wannan wuri iri uku ne. Akwai na haila ɗin na al'ada da aka saba, akwai na istihaba na ciwo kenan, akwai kuma na haihuwa wanda shi ma in sun haihu yake iya fita daga wannan wuri. To a addinin musulunci idan aka ce haiba na mace shine a lokaci da yake zama wani abu yana fita daga jikinta, jini yana fita daga jikin mace da ta kai Munzali cikin addinin musulunci wanda yake nuna ainihin bara'a na mahaifarta. Abinda ake nufi bara'a shine kuɓuta. In dai kaga mace tana al'ada, to a kashi 90 cikin 100 yana nuna mahaifarta a kuɓuce take, ma'ana ba ta ɗauke da wani abu. Yanayi kan faru ya zama da cikin a yi, malam zai mana bayani a gaba, amma dai in dai kaga al'ada tana zuwa akai akai yadda suke yin ta, wata tana yi a wata so kaza, wata tana yi kwana kaza, ya bambanta da yanayin yadda suke yi din da yanayin a tsawon lokacin da suke ɗauka. To alamun yin yana nuna wannan macen da take yi za ta iya ɗaukan juna biyu, domin shi jinin yana ɗaurewa mahaifa ne. Lokaci lokaci Allah yana wanko mahaifan dan kar wani abu ya shiga ya zama ya tarar da wani matsala ko wani abu makamancin haka. To wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da haila insha Allah. Malam ya ce wan nisa'u, kuma kamar yadda nace yana nuni ga mace ta kai Munzali, ko in babu abin da ya bayyana na alamomin balaga ga mace sai haila, to sallah ta zama dole akan ta, azumi, ta zama cikakkiyar mace kawai. Duk wani hukuncin da zai hau mamarta ya hauta, kuma dole ta kiyaye cikin abubuwan da za ta yi. To ga hukunce-hukuncen da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan. Malam ya ce wan nisa'u, su mata, al-mubtada'atun, akwai waɗanda suke farawa, waɗanda sun shiga matakin hailar su ne yanzu, 'yan fari kenan, ba su jima da yanzu ne lokacin su na farko. Wal mu'tadatun, akwai kuma waɗanda sun saba yi, ta saba, ta yi shekaru tana yi. Akwai kuma waɗanda hamilun, waɗanda su kuma suke ɗauke da juna biyu. Abin da ya sa malam ya karkasa kowanne hukuncin su daban a yanayin da al'amarin yake zuwa musu. Sai malam ya ce wa aktharul haid lil mu'tadati 15 yawman. Mafi tsawon lokacin da wacce bata saba haila ba za ta iya yin haila a karan farko, mafi tsawon lokacin shine kwana 15. Ba za ta taɓa wuce kwana 15 ba. Walil mu'tadati, ga wacce kuma ta saba yi, adataha, yanayin da ya saba zuwa mata. Idan yau ne lokacin farko da al'amarin jinin al'ada ya sami mace, to ba zai taɓa wuce kwana 15 ba. Wacce kuma ta saba yi, to ita kuma yanayin yadda ya saba zuwa mata, akwai wanda za ta yi kwana 3, wata za ta yi kwana 5, wata za ta yi kwana kaza. To ita ba za ka yanke ba saboda ai ita ta saba yi. To amma dai ko ita ne ko da zai zarce, hukuncin jini yana ɗaukewa akan mace in dai ya kai kwana 15 a addini. Amma in kin saba yin kwana 6, zai iya ƙarawa ya kai 7 wani lokaci, ya kai 8. In kin saba yin kwana 3, zai iya kaiwa 5 wani lokaci. Wani lokaci kuma kin saba yin kwana 7 ya zama 5, zai iya canzawa. Kin ga kila kin san adadin ke kina yin kwana 7 ne, kwana 7, kwana 7, yau sai kika ga 5. Kika kuma tabbatar kika gwada wannan jinin, saboda idan jini ya canza da yanayin da ya saba zuwa ma mace ana gwadawa. A gwada ta gane shin jinin na al'adar ne ko ko wani ne daban. Idan kika tabbatar jinin nan bai canza launin shi ba, bai canza ƙanshin shi ba ko warin shi ba, bai canza yanayin fitar shi ba, ɗumi yake fita da shi, sanyi yake fita da shi, ko ma dai yaya, bai canza ba, yadda kika saba yin al'adar ki irin haka sak kika gani, to ma'ana lokacin ki ya ɗan saba kenan. Idan da kina yin kwana 5, to kin ga wannan watan an ɗan samu ƙari ko kuma an samu rage. Amma idan kina yin kwana 5, kika yi kwana 5 ɗin nan lafiya lau, jinin da ya zo miki gobe sai kika ga da wani kala daban, wani yanayi daban, to yana nuni da cewa wannan ba al'ada ba ne, ba al'adar ki ba ce, wani abun ne daban, istihaba ne ba haila ba. Mun gane ko? Istihaba ne. To shi kuma istihaba jinin cuta ne. Shi koda yana fitar miki a lokacin da yake fitar, idan ta kama sallah za ki sallah, saboda ba jinin al'ada ba ne. To don haka sai kun tantance.
Kowa ya san yanayin nashi, saboda in an samu canji a gane canji ɗin, kar a zo ana abu a makance. To amma kuma ku sani, duk tsawon da zai yi ba zai taɓa wuce a musulunci kwana 15 ba. Da ya wuce kwana 15 to shikenan, ko ya canza ko bai canza ba ya tashi daga haila, saboda shi ne mafi tsawon lokaci da maluma suka tsayo a kai. To malam ya ce 15 yawman, wanda kuma ta saba yi a hadata hayar da ta saba yi din. Malam ya ce fa in tamada biha addamu, idan jinin ya zarce gare ta, zadar salasata ayyami. To ku ji wani hukunci. Ta saba yin kwana 5, yau da ta zo yi ko kuma wannan watan da ta zo tana yi sai ta ga ya ƙaru, kwana na 6 ta ƙara gani, kwana na 7 ta ƙara gani. To malam ya ce idan kin saba yi kwana 5 ne can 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 tuni, to kwanakin da za ki ƙara akan yadda kika saba yi shine kwana 3. Ma'ana kenan idan kika ƙara kwana na 6, kika ƙara kwana na 7, kika ƙara kwana na 8, to shikenan. Mun gane jama'a? Mun gane ko? Sanda ke a al'adar ki kin saba yi ne a kwana nawa? A kwana 5. To wannan kenan. To malam ya ce malam yujawiz 15 yawman. To idan kika ƙara kwana 3 ɗin ba ya zama 8 ba? Rana na 9 shi ma sai kika gani, sai ki ƙara ƙarawa. Rana na 10 still, rana na 11, 12, 13, 14, 15, sai kika ƙara gani, ki ƙara ƙarawa. To daga rana na 15 ko kin gani ko baki gani ba, jini ya ƙare. Ko yana zuba za ki sallarki in ta kama. A ƙiyasce ya ƙare. Dole ko da baki gane canji a jikinki na jinin ba, to wannan jinin ba na haila ba ne, tunda har ya kai kwana 15. To amma idan ma kika yi sa'a kila ƙarin da aka ce na kwana 3 ba zai kai kwana 3 ba, za ki ga ya tsaya. Idan kuma ya kai kika ga ya ci gaba, to ki ƙara ƙarawa, ki ci gaba da ƙarawa. Da ya kai 15 to ko ya tsaya ko bai tsaya ba, a musulunci jini ya ƙare. Kin ga rabin wata kenan aiko kwana 15. To malam ya ce ko walil hamili, ga mai ciki kuma ya abin nata shi yake kasancewa ba da salasatu ashhurin 15 yawman wa nahwiha. Wani lokaci ko in ce wasu ɓangaren maluma suna ganin akwai yanayin da yake kasancewa mai ciki ma ta haila, mai ciki, amma dai ba sabon ba ne gaskiya, saboda akwai maluma da yawa kamar Ibn al-Qasim yana ganin bayan da za a yi mai ciki ta haila, in dai ma jinin ya zo to sai dai na wani abu ne daban ba na haila ba, kuma ba zai hana ta ibada ta ba, zai hana ta komai ba. To amma ga malaman da suka tafi da cewa akan cewa jini zai iya zuwa ma mace koda tana da ciki, to ga hukuncin da yake kanta. Idan cikin ya kai wata 3, ku ji da kyau, idan cikin ya kai wata 3, to me yake faruwa, me za ta yi? Ita ma za ta zama 15 yawman, za ta jinkirta masa in ta ga ya ƙaru ne tsawon kwanaki 15. Kun ga kamar na baya kenan aiko ba a samu canji ba. Sai malam ya ce wa nahwaha, ko makamancin haka. To tunda ita mai juna biyu ne ko, to idan ta ga kwanaki 15 ya yi jini a ranar na 16 ya ƙara zuwa, to za ta ƙara. Na 17 ya ƙara zuwa za ta ƙara. Na 18 ya ƙara zuwa za ta ƙara. 19, 20, to amma ba za ta wuce 20 ba. Tunda ita tana da juna biyu, to ƙila saɓanin mahaifa zai iya canzawa gare ta, to amma ba za ta wuce kwana nawa ba, kwana 20 ba. Mun gane wannan jama'a? To shine. To malam ya ce wa ba'da sittu ashhurin, idan kuma cikin nata ya kai wata 6, to ya jinta zai kasance? Wa ba'da ina wurin? Wa ba'da sittu ashhurin, bayan ya kai wata 6, 20, to za ta iya jinkiri har kwana 20. Wa nahwaha, idan kwana 20 yayi jinin bai tsaya ba, za ta ƙara 21, za ta ƙara 22, za ta ƙara 23, za ta ƙara 24, za ta ƙara 25, sai ta tsaya. Bambancin mai ciki da wanda bai da ciki, kun ga mai ciki yaushe ne, wanne ne mafi tsawon lokacin ta? Kwana 15. Amma idan da ciki ya kai 15, to Za ki iya ƙara kwana 5 ya zama kwana nawa? Kwana 20. Cikin amma na wata nawa yanzu? Na wata 3. Amma idan cikin ya kai wata 6, za ki iya ƙara kwana nawa? In cikin ya kai wata 6, za ki iya ƙara kwana nawa? Kwana 25. Jazakumullahu khairan. Idan cikin yana wata 3, mafi tsawon lokacin kwana 20. Ko da kin ga jini kwana na 21, to ba shi cikin shari'a a matsayin jinin al'ada. Ki sallaki, ki azuminki, ki wankanki, ki abin da ya kamace ki. Tunda ciki gare ki. Amma in fa cikin nan ya kai wata 6, to ko in kika za ki iya jinkirtawa wannan zuwa kwana 25. Shi ma daga ranar na 25 to ya ƙare. Ko kin gan shi ko baki gan shi ba, ba jinin al'ada ba ne kawai. Tunda ya kai kwanaki 25. Sai malam ya ce, wani hawa da makamantansu shine wanda ya kai 25 ɗin, kamar yadda malama suka yi bayani. Fa in taqatta'a dama lafaqat ayyamuhu hatta tukammila adataha. Idan jinin yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yayi kwana 3, ku ji wannan bayanin, yayi kwana 3 tana jinin al'ada ko kwana 5, sai ya tsaya, sai ta yi wankanta, ta ci gaba da ibadarta. Kwana na 6, kwana na 7, 8, sai ta ga ya dawo. Kun ga ai bai kamata ya dawo lokacin ba. Mun gane? To amma in ta ga ya dawo a ƙasa da kwana 15, to jinin ne. Sai ta haɗa shi da ɗan uwan shi, shikenan sai kuma a daina sallah, a daina ibada, sai kuma a ƙara shiga yanayi na jini. Shi ne malam ya ce sai ta haɗa kwanakin da na baya, tun da bai kai kwana 15 ba. Allah ya sa kuna ganewa. Tana yi ya kai kwana 5, ta yi wanka, ya tsaya kwana 5, sai ta yi wanka ta gyara, kwana 6, kwana 7 sai ya dawo. To sai ta haɗa shi da ɗan uwan shi. Sai ta yanzu ƙirganta nawa zai zama? Kwana 5 ta tsaya ko? In ya ci gaba a kwana na 7, amma ita a jininta ba ta zai zama kwana nawa kenan? Na 6, na 7, na 8. Ƙaddara sai ya ƙara tsayawa. Sai ta ƙara ba da lokaci. Ran da ya dawo, in dai dawo wanda ya bai kai kwana 15 ba, sai ta ƙara haɗa shi da na baya a ƙirgan na baya. Sai ta ce to na 9, na 10, na 11. Misali sai ya ƙara tsayawa, ya ƙara ɗaukar lokaci, amma lokacin da ya ɗauka bai kai kwana 15 ba, sai ya dawo. Sai ta ci gaba da ƙirgan 11, 12, 13. Sai ya ƙara tsayawa, sai ɗan ƙara ɗaukar lokaci sai ya dawo. To sai ta ce 14, 15, ko da ya ci gaba, to ba jinin haila ba. Za ta yi ta tara ƙirganta ne har ƙirgan ya kai kwana 15. Muddin ƙirgan ya kai kwana 15, ko da jinin ya ci gaba da zuwa, to shikenan ai ƙirganta ya kai 15. Wai kun gane jama'a? Masha Allah. Amma ƙirgan ana yin shi ne a tazarar lokacin da tsakani bai kai kwana nawa ba? Bai kai kwana 15 ba. Amma in ya kai kwana 15, to wani sabon jini ne. Jama'a mun gane? Masha Allah. Abun kamar da sarƙaƙiya amma babu. To haka abun yake. Za a yi ta haɗawa ne sai ya kai yadda ake nema ɗin. To shine ma da ya bayani. Wala yahillu lil haidis sala. Mala ya ce baya halasta ga mai al'ada ta yi sallah. Baya halasta ta yi sallah saboda ba ta da tsarki. Kamar mai janaba ne, baya da tsarki sai dai in yayi taimama. To ita kuma tana cikin yanayin da ba a buƙatar taimama, tunda ai jini take yi, ba rasa ruwa ta yi ba. Ba janaba ce gare ta bare a ce ta yi taimama kafin ta samu ruwa ba, a'a, tana cikin yanayi ne na rashin tsarki. Dan haka ba ta sallah. Wala sawmun, ba ta azumi. Wala tawafun, ba ta tawafi. Wala mashul mushafi, ba ta ɗaukan Qur'ani. Sai mai kuma? Wala dukhulul masjid, ba ta shiga masallaci. Wa alaiha qada'u sawm duna salat. Kuma idan al'adanta ya kare, za ta biya azumin da ta sha idan lokacin azumi ne abin ya zo mata, amma ba za ta biya sallah ba. Aisha radiyallahu anha a hadisin Bukhari da Muslim an tambaye ta, wata mata take tambayar ta, shin ya za mu maida, za mu yi ramuwar har da sallah ko iya azumi ne? A take ce mata, a haruriyatun anti, shin ke wace iri ce kam? Sai take cewa kunna nu'ammiru ko kunna nu'ammiru bi qada'i sawmi wa la nu'ammiru bi qada'i salati. An mun kasance ana yi mana umarni mu Yi ramuwar azumi, amma ba a yi mana umarni mu yi ramuwar sallah. Ba a rama sallah, sallah ta wuce, amma azumi kam za ka rama. Wannan kuma azumin, wani irin azumi ake ramawa? Na farilla ko na sunna? Eh? Na farilla. Yawa. Ramadana ne kawai na dole ai, ko sai kila wanda ya shiga yanayi na kisan kai ko wani abu kafara ko alwashi ko makamancin haka. Amma idan kana sita Shawwal ne, jini ya zo ya ratsa ki, baki fara da wuri ba, haka nan zaki haƙuri. Shi kuma ba zaki ce bayan sallah wai kuma ki rama kuma sita Shawwal, ya ce ki rama sita Shawwal? Babu wannan a cikin karatu. Mun gane ko? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisi ko, la yahillu al-masjid lil ha'id wala junub. Masallaci baya halasta, hadisin ainihin Bukhari idan mun manta ba ko Muslim. Masallaci baya halasta a shige shi ya zama wanda zai shiga ha'id ne ko junub, mai haila ne ko mai janaba. In dai ba lalurar lalura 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 ba, to ba a yadda ko ki shiga ko ka shiga masallaci ba. A magana mafi wanda malamai suka fi tafiya a kanta, a sai kin yi tsarki, ko kuma kana da janaba sai ka yi tsarki. Wasu malamai kuma suna ga lalura ta neman ilimi, lalura da za ta iya kamawa zai iya sawa, amma dai ba a so ba gaskiya. Saboda masallaci, wa annal masajid lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Idan aka ce nan gida ne na Allah, to kamata ya komai da zai zama a wurin ya zama tsarkin tsarkakuwa. Zuciyarka ma an ce ka tsarkake ta, ba wai kawai jikinka ba ma. Mun fahimta ko? To ba a yadda da wannan. To amma banda waɗannan jama'a, mai haila za ta yi komai. A jahiliya, a gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna da wani yanayi na wadda take cikin jinin al'ada, to ba a kusantar ta. Ba kusanta na aure ba, so kusanta na mu'amala. Yahudawa misali, abin ya rabu gida biyu. Da Yahude, in ban manta ba, ba su yin komai da ita, ba a cin abinci da ita, ba a shan komai da ita, kowa zai guje ta, sai dai ta koma can bayan gari ta yi rayuwa. Su kuma Nasara, su kuma suna komai da ita, za su kusance ta, za su ci abincinta, za su komai, tarkace komai da komai za a haɗa. Da musulunci ya zo sai ya tsaka tsaki, za ka zauna da ita, za ka yi komai da ita, kuna tare, amma kuma babu duk wani abu da ya shafi ainihin al'amari na kusanta ko wani abu makamancin haka. Manzo Allah sallama yana cewa isna'u ma shi'tum illa nikah, hadisin Muslim. Za ku iya yin komai da matanku masu al'ada, amma ban da auratayya. Tsakanin cibiyarta da kafarta kakkaje wurin, amma ko menene matarka ce har ta gama al'adarta, amma wannan wurin a'a, kusa ko kusa, saboda idan kai ka saba ma Allah subhanahu wataala. To shi yasa in ka kalli wannan al'amarin za ku ga a mata da ake cewa misali musulunci ya kuntata musu, musulunci ya sa musu takunkumi, musulunci ya dame su, ai mata ba su da suke a addini. A ina? Babu addinin da ya ba mace gata irin addinin musulunci. A wurin auren ki zaki ji ana cewa ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, koya addini da wurin kwana ya tashi daga kan babanki ya koma kan mijinki. Tun da zuwanki duniya kina ƙarƙashin kulawa ne. A gidan iyayenki kina ƙarƙashin kulawar babanki da iyayenki. Ki aure kina ƙarƙashin kulawar mijinki. Ki haihu mijin ya mutu kina ƙarƙashin kulawar 'ya'yanki. Ba a ce ki nema ba sai in kin so. Amma a asali ke za a ba, a asali ke za a so, a asali ke za a ƙaunata, a asali ke za a lallaba. An ce maza ku je jam'i, an ce ku ku sallar ku a gida. An ce maza ku fita yaƙi, an ce ku ba sai kun fita yaƙi ba. An ce maza ku fita ku nema, an ce ku in kun ga dama ku nema, in kun ga dama kuma ku ba za ku ciyar da mazan ba, mazan ne za su ciyar da ku. Dan haka ko kina business, kyautatawa ne ki ciyar da mijinki. Sai dai kin ga dama kin yi nishaɗi ki ce to da Allah gashi nan ka san nan ta ragu, dan ɗauka ka dan sa a baki. Amma ba dan haƙƙin shi ba, a'a, shi ne zai ciyar da ki. Dan haka mata, ba musulunci ya dankwafe ku ba ne, musulunci ma mutunta ku yayi. Wai kisa hijabi tsare ki aka yi, da mintin da yake buɗe kuda na bi, da mintin da yake a leda, in aka kawo ma biyu wanne zaka ɗauka? Mintin da yake a leda. An ce ku lulluɓe jikinku, taskance ku ake yi, ku zauna a gida, tsare muku mutunci ake yi, kar ku fita kuna galbaro.
Abinda ba a so shi ake barin shi a waje. Amma abin kana fito da kuɗi ne domin wannan a jikin kai kana tafiya, ina aljihunka, in ma kuɗin yayi kuɗi dala ce, yana can cikin aljihun gajeren wando kai ya faɗi. To shi yasa aka killace ku, babu takura a addini ga mata, sai ga wanda bai fahimta ba. Wanda yake so kuma ya daidaita, har duniya ta tashi ba za a daidaitu ba, saboda asalin halittar ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Da haka mu daina damun kanmu akan abin da ba zai yiwu ba. Ya fi mu mutunta su yadda Allah ya mutunta su, amma kuma ka tauye ma kowa haƙƙi, haƙƙinta dole ka bata. Amma kuma har abada sai dai mu yaudari kanmu, amma a cikin namiji da mace sun zama ɗaya, to zai yi ba. Allah ka sa mu dace. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga abin da ya danganci nifasi da sauran abubuwa. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada, da muka kuskure Allah ka gafarta mana, ka wayaye shi daga zukatanmu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.